Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina nuna godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya kawo ni wannan matsayi. Ban zata ba, ban yi tsammani ba. Ina murna sosai, ina cikin farin ciki. Wannan kujera wadda Allah ya ɗauka ya ban ba ƙaramar kujera ba ce. Yadda ma mutane suka nuna farin cikin su fiye da ni, to tunan ma ni ƙara gane girman kujerar. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina farin ciki, ina cikin murna da ni da iyalina da duk 'yan uwana da masoyana, kowa yana cikin murna da wannan kujera. Abinda a fatan mu, Ubangiji Allah sa yadda muka fara lahiya, Allah sa mu kare lahiya. Alƙawallan da muka ɗauka, Allah shige mana gaba. Allah ka ce mana kun fa kun akan duk alƙawalin muka ɗauka. Masha Allah.
Kasancewa kana da ƙudurora daban-daban wanda kake so ka kawo sauyi a wannan kasuwa, muna son ka faɗa masu kallon da sauran, duk da ka sha faɗi, wani irin ƙudurora ne kuma wani irin canje-canje ne kake so ka kawo wanda ka tarihin wannan kasuwa ba a taɓa samu ne?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na ce a wurin ƙaddamar da mu nama wannan gwamnati ta suna digital government, saboda muna so a kawo sauye-sauye na zamani. Muna son cikin shekaran nan 2 da Allah ya iban muna, Allah ya kai mu, Allah nuna muna, cikin shekara ɗaya ma mu yi duk abubuwan da muka yi, manufofin da muka so su ƙare, har mu ɗora bisa ga wasu. Na farko dai yanzu magana na jami'in tsaro, jami'an tsaro muna da kyakkyawan hulɗa da su, to muna so mu ƙara bin su, mu ƙara samun kyakkyawan hulɗa, duba da yadda kasuwan mu take kasuwa ce ta matasa. Yau ana zuwa nan, gobe a zo nan, a ce an yi kaza, an yi kaza. To in babu kyakkyawan hulɗa da jami'an tsaro, sai ka ga yaro an hana shi yin kasuwanci ne na tsawon lokaci. Amma muna son mu je mu samu kyakkyawan kyakkyawan good relationship da mu da su, domin duk yadda ta kaya da yaro dai ba ɓarawo ba ne, ya dawo ya yi kasuwanci ne. In wani bincike ya kama, a kira mu, mu miƙa shi, a je a yi binciken da za a yi har Allah bayyana gaskiya. Na biyu, zan yi ƙoƙari wurin tsaftace kasuwan nan, saboda kasuwan nan ne gaskiya muna buƙatar tsafta. Mutane da yawa suna samu na tun lokacin kayan kawai ga matsayi, suna cewa me yasa, don saboda sun san mu ne founders na wannan kasuwa. To za mu iya ƙoƙarin mu, na samu haziƙai waɗanda za su riƙa mun wurin wannan aiki, insha Allahu mu ga mun kai ƙarshen wannan aiki. Sai na uku, akwai tallafofa da naka son in shiga in samo domin matasanmu, saboda duk wanda ka gani wurin na ya san ciwon kai ne. Babu wanda baban shi ya ɗauko shi ya kawo shi hannu da hannu. Wani ma da kiyaye ya ga kasuwanci ya bashi sha, wani noma ya yi ya samu 20,000 ya zo jajari har ya sai kai inda yake. So kaga babu wanda za a ce ya zo kasuwar Bebeji yana sana'a bai san ciwon kai ne ba. To ina ga mun je mun samu wai tallafofa, tun daga tallafofan nan wurin NGOs, wurin bankoka, wurin gwamnatota, ga sunan. Illa shugabanninmu ne, ka san shi dan kasuwa bai cika son ya je wuri ya yi awa guda ba. To mu mun ɗauki alƙawalin in yini 10 za mu yi wuri, in mun je sai in Allah yarda za mu daure sai Allah ba da sa'a, don muna da enough time da za mu je mu yi wannan aikin. Shi ne sa muka hito takarar wannan kujera. Sai a cikin kuma duk cikin ƙudurorana ne akwai ƙudurin da na yi na zuwa su ma can waje wurin NGOs da sauransu. Akwai hukumomi da aka gaya ma wa'inda za ka je ka rubuta, misali aikin kankare ko interlock na nan ne. Idan damuna ta yi, kasuwan nan ne sai ma ka zo wucewa dalbata jaka wayoyinka su haɗi, ka yi hasara da sauransu, ba wurin parking, duk kasuwar da ya gata nan ne. A matsayin mu ana ganin muna harkokin kuɗi, mutane da yawa suna ta magana ya kamata a ce, to ba su san wannan abu ne mai son kuɗi. To mun san 'yan kasuwan mu ko su suka yi tsaye za su iya, amma ba za mu dogara da su ba. Za mu hita waje, mu je wurin kamfanuna da NGOs, mu yi negotiating da su, insha Allah su zo su taimaka muna mu yi wannan kankare. Sai wurin su ma 'yan rumfuna, na musu alkawali, masu sai da waya, masu glass glass, zan samu rumfa ta zamani wadda za in ma an kai ta kasuwa za ta ƙara zama ƙawatattar kasuwa ta zamani, kamar yadda nace digital government. Insha Allahu cikin wa'annan shekaru da Allah ya iban muna, ƙudiri na ma ka in cika shekara guda in office ba mu ƙara wa'annan abubuwan ba, saboda aiki na musu alƙawali daga yanzu an fara. Daga lokacin da aka rantsar da ni, to mun fara shige da fice na ganin mun samu jari da duk wa'annan ci gaba da muka yi alƙawalla.
To mai girma ciyaman, abu na kusa da ƙarshe.
Eh, gaskiya duk da yake lokacin da muka yi takara, yadda muke mu namu nan ne akai ciyaman, akwai wa'inda za ka yi settling kujerunsu. Duk gida guda ake, wanga hito kujerar sakatare, wanga hito sakatare, sai ka ce ma guda za ka mai appointing, ya jaye ma guda. To duk da mun yi haka nan, yau akwai wasu appointees da na hidda, kuma a cikin su ma akwai wani bawan Allah da na ɗauko can ɓangaren yake Ya yi takara bai ci ba, kuma na ɗauko shi na ma appointees, kuma wasu suna zuwa. Kuma ni na yi ƙuduri gwamnati ta a duk cikin wannan appointees da na yi su, ina da damar in ebe su kuma in sa su. Don haka duk wanda ni gaba zai ma aiki ba, ko ina mutum yake, ko wani ɓangare yake, ai na riga na faɗi tun da an yi zaɓe an ƙare, mu 'yan kasuwa ne, babu ɓangaranci. To zan aje wanga in ba shi haƙuri ya je ya kasuwancin shi, in ɗauko wannan wanda na gana yawa shi ma mu gwada shi. Don haka mu gwamnati mu ba bambanci, insha Allahu kowa ɗaya ne. Don kowancan ciyaman yanzu ma ko da ni jira sai ni je wuri ne mun ka gaisa mun kai abin nan. Don haka gwamnati mu ba wata hamayya. Kuma ina na ina hange hange, duk inda na hango wani wanda zai kawo ci gaba, to zan jawo shi jikina ya zo mu yi tahiya domin ci gaba. Saboda yau abin da ne ya nuna haka nan ne, saboda mutum akwai wanda ka yi zama da shi, akwai wanda baka yi zama da shi ba, amma dai ta zillan mutum yadda kaka ganin ƙudurorin shi da abubuwan da ya sa gaba, za ka gane zai iya taya ka aiki ko ba zai iya ba. Insha Allah ina da wannan gurin a cikin rayuwata, duk inda mutum yake, ko ɓangare na ko ba ɓangare na ba, zan ɗauko shi mu yi aiki.
Da ƙarshe, mai fatanka?
To yanzu abin da ƙarshe, abin da a fata na, wa'innan 'yan kasuwa na Bebeji Plaza su ba mu haɗin kai, don duk abin da muke son yi, idan babu haɗin kai 'yan kasuwa, to abin zai ba mu wahala. Amma idan sun ba mu haɗin kai, within short time of period, ɗan lokaci kalilan, insha Allah za a ga canji. In Allah ya so ya yarda, cikin 'yan ƙananan watanni za su gani a ƙasa, insha Allah.
To muna godiya, mai girma ciyaman.
Insha Allah.